Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu yana ba wani mutum da ake kira Mistah bin Uthatha, ɗan uwansa ne, ya kasance mutum ne da ya hijira, kuma yana daga cikin talakawa, kuma yana da alaƙa da Abubakar. Mutanen da suke da alaƙa da ku suna da haƙƙi mafi girma a kanku, don haka akwai buƙatar ku kula da danginku matalauta. Kuma akwai jarabawa game da hakan. Ma'anar jarabawa a nan ita ce wani lokacin za ku samu saɓani tsakaninku da ‘'yan uwanku don Allah ya jarrabe ku, ya ga cewa shin za ku ci gaba da kiyaye haƙoƙinsu? To, yanzu za su yi ma abu kaza, shin za ka ci gaba da kiyaye haƙoƙinsu? Kuma za su yi ma wani abin daban, shin za ka ci gaba da kiyaye haƙoƙinsu? Waɗannan su ne jarabawarka. Idan ka guje wa wannan nauyin, to ka faɗi jarabawar. Amma idan ka cika haƙoƙin, kana da babbar zuciya, kuma ka kai wani mataki da ya zarce na mutane gama gari, saboda ba abu ne mai sauƙi ba kake taimakon wanda ya cuce ka. Idan muka taimaki mutane, me muke so a sakamako? Mutane da yawa ba sa buƙatar komai da ya wuce kada ka cutar da su. Wata rana akwai wani mutum ba a daɗe sosai ba, yana min wani abu mara kyau, kuma ina so na tunkare shi, sai na tuntuɓe shi, na ce masa, ɗan uwana, na yi matuƙar mamakin abin da kake yi. Dalilina shi ne, na san ban taɓa cutar da kai ba, ban taɓa cutar da kai ba, sai ma dai kai da ka ƙaru da ni. Na taɓa cutar ka? A'a. Ko dai ka amfani da ni, ko kuma ban amfane ka da komai ba, kuma ban cuce ka ba, yawwa, to ko ma dai ta yaya ne, sai dai a ce ba abin da ya haɗa mu da kai, ko kuma a ce na amfane ka. Amma sai gashi daga ɓangaren ka kana cutar da ni. Me na yi maka da zan cancanci haka? Babu komai. To me yasa kake faɗar sharri game da ni? Me yasa kace abu kaza game da ni? Me yasa kake hari na ba gaira ba dalili? Ina gaya muku, taimakon wanda yake kai ma hari yana da wahala sosai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a lokacin da mutumin nan ya fara harin ‘yarka, yana yaɗa jita-jita game da Aisha radiyallahu anha, kuma kai ƙasam, kai rantsuwar cewa ka daina kashe kuɗin da kake kashewa a kansa, sai Allah ya ce, kai ka fi haka, subhanallah, kai ka wuce nan. Mutumin kirki irin ka da aka ba wa halin kirki, aka ba shi dukiya, kada ya ɗauki ƙasam cewa wallahi ba zan ƙara kashe kuɗi akan buƙatun wannan mutumin ba. Kai ka girma haka, kana buƙatar ka maida rikicin nan ba komai ba, ka ci gaba da ciyarwa, babu matsala. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Kun yarda da hakan? Shi yasa aka san Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a matsayin mafificin cikin mutane bayan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Abin mamaki,